Ka gama arwalla, ba sai kawai aga kayi wani abu wanda bai tabbata daga Annabi ba, ba sai muga ka nuna farcen ka sama ba, kana wasu masurkulle. A'a, sai kai zikiri irin wanda ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ne kaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan maganar mai gidan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce: ma minkum min ahadin yatawadda, ba wani daga cikin ku da zai yi arwalla, fa yusbiqul wudu'a, ya kyautatar da arwallan, ma'ana ya cika ta irin yadda Annabi ya ce ayi, summa yaqulu, sannan ya faɗa bayan ya ƙare ya ce: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba wanda zai faɗi haka illa futihat lahu abwabul janna, sai ƙwace an buɗe mai ƙofofin aljanna. Annabi ya ce samaniya guda takwas, duk ƙofofin guda takwas za a buɗe mai. Ya da min ayyuha sha, a ce min ayyuha sha, ya shiga duk wanda yake so. Ƙofofi takwas a buɗe ma, a ce akramaka Allah, zaɓi wanda kake buƙata. Don Allah, akwai bunanza irin ta manzon Allah? Addu'a kawai kana ƙara arwalla, ga addu'ar da an ka ce a yi, ba ruwan arwalla an ka ce ka shafa ga ijiyar ka ba, gargajiya ta, biɗa ta, ba cewa an kai wanda suka kulle ba. Ga addu'a daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ranar alkiyama za a kira ka a buɗe ma ƙofofin aljanna guda takwas, a ce ka zaɓi wanda kake so sai ka shiga. Allah ya sa muna cikin masu shiga.